Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ne mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake ba wa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokaci ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 13 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Bahagon Ali Kawoje, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Ko Bahagon Ali Kawoje ya yi dambe jiya Ladi wanda ya daidai da 12 ga watan 11 shekara ta 2023, wanda ya fafata dambe tsakaninsa da Rabe Bahagon Ebola na ɓangaren Kudu, wanda Allah ya bawa Bahagon Ali Kawoje nasara ya akan Rabe Bahagon Ebola. To za mu tattauna da Bahagon Ali Kawoje akan batu guda uku. Na farko, za mu tattauna da Bahagon Ali Kawoje akan wannan damben da ya fafata da Rabe. Sannan na biyu, za mu fafata da Bahagon Ali Kawoje akan wato masoyansa. Abu na uku, za mu fafata da Bahagon Ali Kawoje, za mu tattauna da Bahagon Ali Kawoje akan shi harkar damben gaba ɗaya da kuma wato su masu gidajen dambe. To Bahagon Ali Kawoje, kayi dambe jiya Ladi, da farko dai so ka masu kallo sallama.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayan gidanmu na nesa da na kusa, masu gidajenmu, ina gaida kowa da kowa kuma ina yi kowa fata alkhairi.
Bahagon Ali Kawoje, ban san kila ko da Fulatanci za mu tattauna wannan tattauna tamu ba. Eh, kaman ka fi jin Fulatanci ko?
A to ai ji daga ce kuma ai filatanci kuma ai irin masoya kuma wasu ba su ji.
Wasu ba su ji abin da Gaskiya
Yawa, ga ai Hausa. In an taba in kaɗan za ka yi a ɗan hillanci kaɗan da ya zama kada ya yi tsawo. Saboda akwai masu gidaje masu bibiya, wani bai jin hillanci.
Eh, to ai ni ma din shi kai ni kana shiru ne ai. To Bahagon Ali Kawoje, kai dambe jiya da Rabe Bahagon Ebola, kuma Allah ya baka nasara dan ba ne na naira 100,000 tsakaninka da Rabe, kuma Allah ya baka nasara akan Rabe Bahagon Ebola. To Bahagon Ali Kawoje, an ce baka yi ma fa ka taba abun. Eh, an ce kama ka taba abun Rabi, wannan Bahagon Ali Kawoje, an ce kama tsafin na an ce ka dan yi shi. Eh, gaskiya ne? An ga wai duk lokaci guda damben nan ko minti 2 bata kai ba an ga ka buge Rabi.
Da wallahi.
Ya wannan batu yake ne?
Wallahi sa'a dai.
Abinda mutane suke faɗan ne haka ne ko kuma dai?
Sa'a dai ce kawai Allah ya riga ya bari. Sa'a ce wallahi. Ai ka san tun shekaran da kai min tambayo kace to don me ya nike gani za a yi shi. Minti na yawa da me nace to lalle don me ina tunanin Allah ya so don min ban yi tsammanin za cikin turmi ɗaya ina tunanin wani zai kawo wani. Ko kuma haka turmi ɗaya wani bai kawo wani ba. To na biyu wani insha Allah wani zai kasa. Saboda ai na san damben. Kuma Rabe don Allah bari kaji. Tun wani dambe da ya yi a Birnin Kebbi ya kashi Bahagon Mai Takwasara. Allah ɗan ne ya san abin a cikin raina. Tun sannan nike ina bibiye da shi. Saboda ai lokacin da ya kashi Bahagon Mai Takwasara, ni kuma sannan zan yi final a Kano na miliyan 1 ne. To kaga har Bahagon Inda, inda na ci miliyan 1.
Wanda ka buga da
Kaga na je na dawo kenan, na dawo gida akan in na yi kintse kintse don gida an kira ni an ce in dawo ma final ɗin, na dawo gida. To ban da sararin da zan koma Birnin Kebbi in je in buga damben in taya ta, ban da wannan lokaci. To na ji ka zuciya na kamar in tsaya a Birnin Kebbi ne, in tsaya can mu yi damben sannan in taya ta. To sai kuma ban da lokaci, na ce kawai bari in tafi. Ai wannan in Allah ya so ko ina na za ta haɗa, tunda muna raye yana yi ina yi, idan Allah za ta haɗa wata rana, ba zato ba tsammani za ta haɗa mu.
Wato kenan, wato in na fahimce ka, damun dai abun kana ciki da shi.
Wallahi ina cike da shi, magashi billahi. In na ce ban ji zafin abin ba, wallahi ne ƙarya. Ina takaicin wannan abin.
To ai damun kuma an ɗaya da ɗaya kuke da shi, ka buge shi ya buge ka.
Ɗaya ɗaya muke.
Yanzu ga shi kun zo.
To ai abin da yasa ka san in an riga tun da an riga ya riga ya kasan. Haka dobin ne yanzu magana da na faɗa za a ce eh ai ya don ya kasan ne kaza kaza. Amma magana yasa billahi wannan lokacin da ya kasan Katsina ba da lafiya, sannan duk wanda ya bi bidiyon ya diba ya gani. Ai can ne shi can a Katsina aka yi da mai shi can wajen kuda nan can ya je na sai na dawa. Ban da lafiya wannan lokacin aka matsa min sai na yi dambe. Tambol ɗan Sokoto ya matsa min sai na yi dambe. A gane ko? Sannan kuma a abin da ya sama na yi damben lokacin ba Mai Takwasara ya zo Katsina. Shi Rabin ya zo ya tare. Ɗairin Tula ya zo ya tare. Wane ne kuma suka tare? To ni kuma sai na zo na tare ma Bahagon Mai Takwasara. Eh, na ce mai shi zaɓi wanda ya kaso, sai ce min to lokacin Ɗairin Tula yana tashi a can Katsina. Sai kawai sai na ce to su yi da Ɗairin Tula.
Sai na bar su ni kuma na ce Rabe shi daure, sai Tambuwal ce to shikenan. Rabe, daure hannunka kai da Bahagon Ali Kawoje, shi kuma ɗailun tula shi daure shi da Bahagon Mai Takwasara.
Da Bahagon Mai Takwasara.
Kaji wa da aka yi dambe.
A lokacin Rabe ya buge Bahagon Mai Takwasara ne ko kuwa a?
A'a, to ai dama su dambe su sun saba yi tun ba yau ba. Ai kowansu na iya kashe wani.
Damben da aka fafata tsakanin Rabe da Bahagon Mai Takwasara a birnin Kebbi, wanda shi ya tsaya ma ga zuciya.
Eh, ya buge shi gaskiya, ya buge shi kuma an ba shi mashin.
Okay, a damben mashin ne?
Eh, ya buge shi sosai. A ba damben mashin ba, an ya dai buge shi ne, wani dan kallo ji shawa sai ya ɗauki mashin ya miƙa
Ko shi ne wanda aka ce Sarki Dan Isa ya bashi?
To shine ila. Shine lalle an bashi tabban akan kisan da yawa Bahagon Mai Takwasara a can birnin Kebbi. Kyauta aka bashi, ba gasa aka sa damben ba.
Daɗin kisan Bahagon Mai Takwasara ne.
Yawa damben kasuwa ne kai aka hada, sai buge shi na ji daɗi ya bashi.
Mugun kisa ne?
A wallahi ba wani mugun kisa. Ai to na nan ba wata mugun kisa ne ba. Eh. Ya kada ya je ya bugi Bahago kawai, sun haka haɗuwa ma suka yi. To ka san Bahago ma ya buga ya kure. Wajen kure na sannan ne ya je ya samu Bahago, Bahago ya je ya ɗan dawa.
To wannan damben da kuka yi jiya da Rabe, an ga damben damun kai da ƙarfinka. Da ƙarfinka, amma an ga Rabe ya shigo ba ƙarfi. An ce wai ba ma ya ganin ka.
Ai A wannan kan
Gaskiya ne? Gaskiya ka ga yan kallo dai, ko dai akwai wani abu da kai, wannan sirri ne ni da kai ne.
Wannan kan magana dai ta jama'a cewa kan ba bai ganna. To in bai ganna yana samu ya buga? Bai yiwa mana.
An ga irin damben Rabe baya jira, amma an ga jiya kai ka tasan masa.
A'a. To ai na riga ni na san dambe shi. Magana da billahi na san dambe shi. Don Allah bari kaji fariya ne bai da ba yabon kai ba fariya ba la dambe Rabe, wallahi ina tunanin Allah ya sa da in dambe 10 muka yi zan yi mai kisa 10 da dan Ubangiji. In dai irin wannan dambe da nake gani yana yi.
Wato ka ka gano
ai dambe kana guda bai da wani salo. Tun muna yara, ai na manta, tun muna yara, tun bai zama komai ban zama komai, muna dambe shi mugu mugun dambe a Sokoto. A fahimce ni ai kaji kuma ranar da ka tambaye shi ai ya kawo wannan zance. Ni dama na ma manta ma mun ko mun taɓa dambe, sai da na ji sai kan ji a ambata tabban Sokoto mun yi zaman dambe shi sosai, tun bai zama komai ban zama komai ba muke dambe shi har Allah ya sa.
Wato yanzu na fahimci ka gama karanta damben Rabe kenan.
Dambe Rabe ka Allah, to sai dai kaddara Allah. Babu hariya, babu yabon kai, babu wani abu, amma dambe Rabe Allah na tuba.
To misali mutane suna ganin cewa fa wannan damba da kuka yi Bahagon Ali Kawoje damba ne wanda ya ɗau hankalin duniya, kuma damba ne wanda damun idon duniya na kan damban. An ga lokacin da ka shigo damban nan ka dafa ƙirjin Rabe Bahagon Ebola. An wasu suna ga tun daga lokacin aka zo an ga Rabe ba shi da ƙarfi a jikinsa. Wani me ka shafa masa ne?
Ah, wallahi ni ba shafa mai komai ba. Ai duk ɗan dambe yana da irin nashi salo. Duk ɗan dambe na da salon abubuwan da yake yi. Eh, wannan ba komai ba ne, kawai salo ɗaya ne irin na ɗan dambe.
Bahagon Ali Kawoje, lokacin da Rabe shigo fili an ga ya tada hayaƙi, ya tada wata wuta. An ce a lokacin fa sai da aka ce ka kira Gurmaɗa ma ka ce kai a raba damban nan, gaskiya akwai damban nan.
Kai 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 ni.
Eh, ka kira Gurmaɗa kana cewa damban nan anya zan iya kuwa, saboda abin an ce ya firgita ka, saboda yanda ka ga Rabe na tada hayaƙi, yana yawo yana tada hayaƙi, an ce abin ya tsorata ka.
Allah na duba ni wannan lokacin a dai hura dai na matsu ba hura ba. Ni ga wannan lokacin na matsu ba hura ba. In dai ina jin kiɗin wannan Baba Labaran. In dai ina jin kiɗin Baba Labaran, to wallahi sai da abin da Allah ya hukunta. Ba hayaƙi dan nan ta ba, ko menene ya haɗa ko maƙere ya kawo a cikin hilin nan. In dai Baba Labaran yana min kiɗi.
Wato kana jin kiɗan Baba Labaran.
Da Allah da Annabi, in dai Baba Labaran yana min kiɗi, to sai da abin da Allah ya hukunta.
Abin yana shigar ka.
Kai.
To shi wannan dambe Bahagon Mai Ali Kawoje, kamar yadda na gaya maka, damba ne wanda da Rabe ya shigo wannan hayaki da ya tada an ce ya tsorata ba ma kai kanka ba, hatta Gurmaɗan ku ya tsorata su. Kai baka yi wannan magana hayaƙi baka kalle ta a bakin.
Wallahi wala bai tsorata su ba. Ai su Gurmaɗa babu abin da zai tsorata su a harkar dambe, sai dai kawai in an yi an gani sun ga nan idon su. In an kashi nasu kawai su ɗauki addara. Amma babu abin da zai tsorata su, tunda babu irin ɓannar da ba su yi ba. To su ma an yi musu. To mene suka jin tsoro? Sai dai kawai abin da ake ta nema sa'a.
Haka ne.
Habba habba Allah bari.
Wannan damban da kuka yi da Rabe, kamar yadda na gaya maka Bahagon Ali Kawoje, damban ta ɗau hankalin duniya, kuma damba ne wanda dama ita ake jira. Damban da ka shigo fili kai, na san cewa duniya ta kalli yawancin abin da kai, shi ma Rabe duniya ta kalli abin da yi. Zan so ka gaya wa duniya, wannan dai sirrin ka ne na sani, amma Kamar yadda mutane suke cewa abin da ku Gurmaɗa kuka yi wa ɗan Alin ɗan Shago, haka kuka yi wa Rabe.
Rabe?
Eh.
A to ai duka ai sa'a ce aka nema, aka roƙi Allah sa'a, kuma Allah muka yi, Allah ya karɓa muna addu'a. Muka dace.
An ji Gurmaɗa damu suna cewa fa damban nan fa damun sai Rabe ya faɗi. To ya aka suka bo kansa sani?
A to ai Gurmaɗa in gaskiya na Gurmaɗa sun yi fariya, kuda sun yi fariya. Masu iyayen gidanmu ai kowane sun yi magana, sun yi magana, wane ce wane sai ya faɗi, wane ce wane sai ya faɗi. To haka daga ciki dai Allah ne yake yi. Haka duk wanda Allah ya ba nasara shikenan.
Haka ne.
Yawwa.
Idan wannan dambe, misali dambe yanzu kuna 2-2 da 2-1 da Rabe, ka bige sau biyu, gashi yanzu kuma ka ce yanzu idan dambe 10 za ku yi da Rabe sai kai masa kisa 10.
Wallahi ni in dai Allah so, in dai ba kaddara Allah ba, sai da abin da Allah ya hukunta, amma da dan Allah dambe da Rabe kam ba da shi.
Eh, wato ka gama karanta damben sa.
Wallahi ina da ina ce ban da takaicin shi ban faɗi, wallahi na faɗi ƙarya, saboda na ce ma damben da yayo a Birnin Kebbi, kisa da yawa Bahagon Mai Takwasara. To akwai lokacin da kuma aka je an ajo na Gurmada. Kuma damben na so mu yi dambe da shi. Na so mu yi dambe da shi ko talin a Birnin Kebbi, taron Gurmada da aka yi, da aka yi sallar layya, bai wuce kwana ɗaya ba ko biyu, sai aka yi taron na Gurmada. Na so in yi dambe da Rabe a can kaman me. To shi ma Rabin da ya fuskanci haka sai ya ce min, don Allah Bahago ka yi haƙuri, ka bari in yi dambe da Bahagon Mai Takwasara. To shi kuma yana tunanin kaman yana ya ɗan gano damben Bahagon Mai Takwasara, duk da dai kowansu na kashe wani. Ko ba gaskiya ba? Na so mu yi dambe da shi kaman tashi hankali. Allah bai hukunta ba.
Amma
Tun a nan Birnin Kebbi na so nan lokaci in bashe shi a Birnin Kebbi
me isa Me isa Bahagon Mai Takwasara ba shi kaɗai ne ɗan damben Gurmaɗa ba? Amma me yasa ka fi jin kuma Rabe ya kashe 'yan damben Gurmaɗa da dama? Me yasa ka fi takaicin kisan da Rabe ya yi wa Bahagon Mai Takwasara?
To Bahagon Mai Takwasara ina ji da shi magana hisabilillahi.
Eh. Garin ku ɗaya da shi?
Ba eh, to ba garin mu ɗaya, amma local government ɗin mu guda. A fahimce ni? Aga to ai garin mu ya zama nan gari guda muke. Tunda local government mu guda, magana hisabilillahi.
Gaskiya.
Eh, kuma garin mu ba nesa.
To me yasa ka fi ji da Bahagon Mai Takwasara?
Saboda Bahagon Mai
Bayan akwai 'yan dambe, akwai abokan kama da yawa a cikin Wanda suke a cikin Gurmaɗa.
Ina da su sosai. Saboda Bahagon Mai Takwasara, magana hisabilillahi, mutum ne wanda ya zama na bai da baƙin ciki. Babu hasada, sannan abin duniya ba zai tsone ma Bahago ido ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Shi abu guda na ɗaya raganta hankalin nan da abai da mahaukaci na ya ta san ma abin mahaukaci ne. Amma Bahagon Mai Takwasara na san gidansu, na san babansu, na san uwar shi. Shi kuma ya san gidanmu, ya san babanmu, ya san uwata.
Gaskiya ne.
Ya kwana gidanmu ya ƙirga, ni ma haka na je gidansu, na kwana gidansu ya ƙirga. To Bahagon Mai Takwasara mai gidana, abokina na.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya Allah ba?
Eh, Bahagon Ali Kawoje, bayan damba da Rabe da kai, na san kila kana da cikin wasu 'yan dambe wanda su ma kana jira ta haɗa ku. A 'yan dambe wa kake da cikinsa ɓangaren arewa da su kudawan dambe?
To. Ɗan dambe, ni ka yanzu gaskiya ba yanzu ban da wani cikin ɗan dambe, saboda menene, sai guda guda wanda ya kasan ban kashe shi ba.
Kaman wa da wa?
Ko ba gaskiya ba? To ni ma yanzu wane ne ma ya kasan wanda ban kashe shi ba? Wa ka ni babu wani ɗan dambe wanda ya kasan wanda ban kashe shi ba. To menene zan ji baƙin cikin mutum? Ko ba gaskiya ba? Shi abin da ya sa shi ma na sa shi a takaici. Ai a cikin Birnin Kebbi ya je ya kashe Bahagon Mai Takwasara.
A garin ku?
Haka ga Bahagon Mai Takwasara ai babba ne. A can ya kashe Bahagon Mai Takwasara. Kaga yana samun abin alfahari ya ce ai ya je Kebbi ya kashe wanda muke ji da shi. Kaga ba a samu aka kasai ba. Ka fahimce ni? To sannan in dambe ce za a faɗa tsakanin da Allah, da ya je in ya yi dambe yau sai kwana 3 bai dambe ba, kuma in ya zo ya yi dambe sau turmi ɗaya sai ya riƙe hannun shi, ya ce hannun shi ya ka ci hannun shi kaza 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 kaza. A fahimce ni?
Haka ne.
To ina da takaici a hakan nan, nace to wannan Allah so ni in muka yi ba za ka har inda zai ci hannun shi a goce ba. Idan Allah tun farko wani zai ba da wani cikin mu.
Haka ne.
Ba sai an kai turmi da inda za a riƙo hannuwa. Allah ni ko kamin hankali na san da Allah.
Bahagon Ali Kawoje, wa ka fi jin tsoro a harkar dambe? Magana ta gaskiya.
Kan faɗa shi lagai.
Bangaren kudu da arewa. Ai dole akwai wanda ka fi jin kana jin tsoro baka son yin dambe da shi.
Wallahi ni kan babu wani wanda nake jin shakku, duk wanda Allah ya riga ta haɗa na san neman sa'a ne. In ka buge ne zan buge ka gobe.
An ce tsoron Ramadan kake fa.
Allah ka wari.
Allah, an ce tsoron Ramadan kake. An ce Ramadan baka son kaga kun haɗa gari da shi ko na minti ɗaya.
Da dalilin mi zan ji tsoron?
Haka aka ce.
Misali ta dalilin mi?
Eh, wa an ce kaman ya zama duk sanda ku taka dambe buge shi ka kai. Buge shi, buge kai kai.
A'a, kisa nawa yayi mai wanda ban yi mai ba?
Kisa nawa da nawa kuke da?
Ya yi min kisa uku, na yi mai kisa biyu.
Eh, 2-1 kuke. biyu da
To kuma dambe da mun kai ya kai, ina ƙirga dambe ya kai 11 ko 12, ina ƙirga duk dambe da mun kai.
Amma kana jin daɗin dambe kana jin daɗin dambe da Ramadan?
Ni Ramadan Kan batashin nan kai. Ai Allah an tuba ma shi, ai shi ma da daɗin dambe. Wallahi. Saboda ai na san shi in dai ka samai zai faɗi. In dai ka samai.
Shi ma kuma in ya samu za a faɗi.
Yawa, a gani kenan. In dai ka samu hannunka ya dace daidai, ka yi daidai, ka shi inda ka so, to zai faɗi. To me to ban
Yanzu kamar yadda na gaya maka, wa ka fa jin sharkar dambe da shi harkar dambe?
Ai bari mu dawo maganan dambe Ramadan. Ai Ramadan ni har yanzu ban ɗauki Ramadan ɗan dambe ba.
To me yasa?
Yawa.
Bayan ne muku barna.
A'a, abin da yasa ai abin ga ya zama na kaman bisan talala, ba sake ki ba. Duk inda ka ga, in dai ba cikin Kano, duk inda ka ga Ramadan ya je, ai ta yi akai da shi. Ɗan ne ke tafiya da shi. Babu inda da yau Ramadan zai ɗauka ya ɗauki jikata ya je gari kaza ya ciyo gashin kanshi.
Ba ya je birnin Kebbi ba?
Ina birnin Kebbi.
Ya je birnin Kebbi.
Tafiya aka yi da shi. Ai masu gidan su suka kira shi, ba autan nan mun zai je da shi ba, da autan nan mun da bagon da waye da waye.
Kana nufin Ramadan baya tashi ya tafi gari?
A to ai abin da kowa ya sani ne ai. Ni wallahi har yanzu ban ɗauki Ramadan ɗan dambe ba har yanzu. Ko ba gaskiya ba. Iyaka dai ta sai dai su dinga kuwa ko na rashin don rashin ɗan dambe. Amma magana yi billahi, in dambe ne ake cewa aka ce a faɗa, ka a sa hassada, ka a sa baƙin ciki, ai autan mamma ya fi shi dambe nesa ba su dubu so dubu. Ka san dai autan mamman ba namu ba ne dai ko kuma yana kashe namu, namu na kashe ko. Ai autan mamma ya fi shi dambe ba ma so ɗaya ba.
To ai in ka duba shi
Amma akan rashin autan mamman na shine sa suka ɗauki Ramadan.
Kana so ka ce mun kana so ka ce mun Kana so ka ce mun arewa ta ba su yan damben kirki kenan?
Amma Ramadan ai ba ɗan dambe bane. Ramadan ai ba ɗan dambe ba ne. A'a, ban ce musu ba su ɗan dambe, akwai ɗan dambe sosai da yawa ai. Amma dai ni dai maganar Ramadan muke yi. Ramadan ni ban ɗauki Ramadan ɗan dambe ba har yanzu. Wallahi ni ban ɗauke shi ɗan dambe ba. Tun da ka ce ni na faɗa ma ga duk inda ya tafi ta yi akai da shi.
Bagon Alkawoji, Ramadan ya yi damba da kai. Kuma ka ce ya kai da bakin ka ce ya buge ka sau uku. Kai ka buge shi sau biyu.
Sau biyu sosai.
To mutumin da ya buge ka sau uku, yaushe kai ka ce masa waɗannan ba?
A'a. Akan ai bai yawo. Ka fahimce ni? Ai ba shi, ai akwai ɗan dambe da yawa.
Yanzu Ramadan yana zuwa wannan garin na Marban Yinya, ai ba kawo shi ake ba.
Ina?
Nan Maraba.
Allah in ga zo nan garin ga, wallahi akwai dalili. Ko ya zamana wani ajo, ko ya zamana an samu damben kuɗi, ko ya zamana can Kano ta yi mai zahi, ta yi mai zahi can, ya gudanar nan ya laɓe. Ya zo nan kwana biyu in ta ɗan huce, ya sa can a yi ma wanda ya dame shi can, ya sa can a yi mai aiki, in a yi mai aiki ya koma can ya kashe wanda zai
Zuwan sa Katsina fa?
Ina zuwan sa Katsina?
Zuwa
Ina duka gaije Katsina an sa abubuwa ya kai shi. Ga masu gidaje.
Abubuwa kamar ya?
An san wajen malaman shi je duk kaga je Katsina wajen malaman shi, ya ji ci abin da suka bashi sai dinga gura a nan gidan mai kaɗan, ya gura kai dawa tai.
Wato in ya gwada ya ga yana yi sai koma Kano.
Eh, to amma ni duk da hakan an tambayar da yake ba ita ce ta dona min ido ba. Ka fahimce ni? Inda na sa ai wannan duk dan dambe kan shina yin bakin gurgudu an Allah ya tsare shi kare shi misali. Amma ni Ramadan ba dan dambe ba ne, magana isa billahi. Yanzu tun yaushe ake bidan shi birnin Kebbi, ya ki zuwa. Magana isa billahi, an biɗe shi birnin Kebbi, kai duk wata ƙungiya babu inda ba a neme shi ba, amma duk inda haka zai je sai dai tare da ɗan Liti. Ɗan Liti ya je da shi an yi dambe kwana ɗaya biyu ya abin sai su koma su Amma Ramadan ai ba ɗan dambe ba.
Bahagon Alkawoji. Bahagon Alkawoji, bara mu ƙara dawowa dai kan tambaya ta, baka ban amsa ba har yanzu. A ɓangaren arewa da kudu a harkar dambe, wane ne baka son yin dambe da shi?
Kan ba na shi.
Misali in aka ce baka son dambe, ko baya tsayawa, ko kuma kana jin tsoron buge ka, ko kuma dai wani abu na salon, ko baka jin daɗin dambe da shi. A ɓangaren kudu da arewa, wane ne baka jin daɗin dambe da shi? Wane ne wanda baka son yin dambe da shi?
To wallahi ni kan dai ai to ni ɗan dambe yawa gare su, ni ba zan ma kai wallahi ni ko da wata haɗa in dai ana haɗewa to na san za a je. Ni wallahi ko da ta kama ina dambe shi bakin gurgudu, yaro dai mai dambe dai kan, ko ba gaskiya ba.
An ce
Suna ce ma Ramadan sarki, suna ce ma Ramadan sarki, ina na ya zama na sarki?
Eh, kai baka ji sarki ba ne?
A ina na to wace yaƙi yayi wadda ya zama na ta sarki?
Bagon
Wane ne da kana da wane ne ya kasa a gudu ma dan manya waɗanda
Yanzu garkuwancin da ba sarkin dambe ba ne hasa uku.
Garkuwancin da, eh, to na yadda garkuwancin da sarki ne.
To ya kashe garkuwancin
Amma ai lokacin shi, ai lokacin garkuwancin da yawa ne shi, ai lokacin garkuwancin da ya To ni kuma ba
Yanzu ai ya buge garkuwancin do. Kuma yayi ta harin Dogo Mai Takwasara.
To da kana ni kuma ban kashi.
Wane ne?
Ban kashi ba wannan sanda ba.
Eh, a to ai Bagon 'Yan Sanda ba sarki ba ne.
A to ga wane ba garkuwancin da an shi sarauta?
Ga Bagon 'Yan Sanda.
A to da shi kenan.
A babu babu 'Yan Sanda karɓi sarauta.
Ai, Ai an shi ko ga bagon ɗan sanda.
Ya karɓi sarauta, a'a, sun yi dai final.
A'a.
Ai ba A ba 'yan sanda bai taɓa yin sarauta ba.
Kada ka manta. Ya nace to ai kaman final yawwa, final inda nake bayani.
Sun yi damben final damben final,
Kaga wannan lokacin Allah ya kaddara to shi ba wannan sandan to ya kashi garkuwan misali.
Eh, shine.
Ai kaga shi kuma zai zama sarki. To amma da Allah ya ba garkuwan Cindo bai zama sarki ba. To ai shi ba wannan ɗan sanda yana galadiman kenan wannan ko.
Ai Bahagon yan shi
Kuma kowa san ba wannan sanda ai madambaci ne.
Ramadan ya buge garkuwan Cindo.
To ni kuma ban na buge ba wannan sanda.
Ka buge Bahagon 'Yan Sanda.
To haka to ina
Wai an ce tunda ka buge Bahagon 'Yan Sanda, tunda ka falle kai ka bar Kano. Tun daga lokacin baka kare da kun in ka ga Bahagon 'Yan Sanda ma anya kake nema.
Ba da shi da kai. A'a, ba wannan sanda ai komai lokaci gare shi. Duk min zan shi shakku ba wannan sanda ai lokaci ne ya riga ya tafi shi.
Dan ban ka Bahagon 'Yan Sanda kisan da kai masa a Kano ya rama ko bai rama ba?
Ya yi nashi lokaci. A la la bala Birnin Kebbi mun maimaita kuma bata yi kisa ba, 70,000 aka samu na Birnin Kebbi mun kai bata.
Kana nufin wannan kisan da kai Bahagon 'Yan Sanda har yanzu ɗaya ba ko ɗaya ne?
Har yanzu.
Ba bai rama ba.
Har yanzu bai rama.
A wasu da suna cewa ya rama.
A'a, Allah bai rama ba. A'a, ina na kan ba da shi. Mun ga Allah to in ba kaddara ba ai shikenan wannan kisa kan sai dai lahira.
Ta tafi kenan.
A sai dai lahira, sai dai kuma dama yana da yara tunda komai sa'a ce ba wai wani abu ba. Yana da yara kila in suna an so mai tunda ne harkan sa'a ne babu wanda ke ba kanshi. Sa'a ce in Allah sai dai yana da yara. Amma shi kan sai dai lahira wannan.
Bahagon Ali Kawoji, a harkar dambe kowa ya san kana dambe kuma kai madambaci ne wanda yake dole duniya ta ce maka dan dambe. Idan banda Rabi da kake ganin cewa ka gane dambansa, a 'yan dambe kuma wane ne wanda ka gane dambansa wanda shi ma kake ganin idan za ku yi dambe 10 da shi kisa 10 za ka yi masa?
Dan dambe?
Eh, banda Rabi.
To ai ka san an dambe na ganin harkokin sai shi. Dambe ai duk ɗan dambe dai ka taka za ka tsaya ka jajirce ka zama champion. A fahimce ni? Ka zama champion, ka zama namiji. Kuma kowane ka taka shi akan bisa ga ka buge shi kake. Shi ma bisa ga buge ka yake. Sai dai ai wanda duk Allah ya ba sa zai buge wani.
Gaskiya.
A fahimce ni? Yawwa, dan ma duk ɗan dambe ka taka da shi inda ɗan dambe ne aka ɗan damben ƙwarai duk da ka taka da shi akan ka buge shi kake.
Rabi, wato Bahagon Ali Kawoji, bara mu ƙara dawowa batun damben gwada kuka fafata da Rabi. Damben ku da Rabe damba ne wanda kaman duniya ta san ta ɗau hankali, kuma damba ne wanda an ta kowa ya iya yin sa. Kamar yadda mutane suke kallon cewa kun yi abin da kuka yi a dambe, haka su ma kuke ku Gurma kuke kallon kuda su ma sun yi abin da suka yi. To a wannan dambe na san kila mutane suna cewa ba za ka ƙara ba Rabe dambe ba.
A kamar
Wasu suna cewa tunda ka kashe shi yanzu fa kila ma kai da Maraba kuma ka talle kenan.
Kan ba da Ko ni ko gobe suka so su sa kuɗi.
Haka ne? Ko gobe aka sa kuɗi za ka
Ko yanzu suka su sa kuɗi domin za su a yi.
In ba sa kuɗi ba za ka yi da kasuwa ba?
Ta kaso eh to in ran Lahadi ne zan yi saboda don ya samu in samu, kowa don ya samu. In ran Lahadi ne an yi daidai kamar banda damben kuɗi bai da za mu yi, za mu maimaita abin
In ba damben Ladi ba ne, damben kasuwa.
Amma in damben kasuwa ne ai ya zama na damben wahala ne. Ba wata uwa ake samu, amma ran Lahadi sai su sa damben in kuɗi na kai ma in firi ne ya zamana sai mu yi damben mu mu nemi abinci tunda ko mun yi bata yi kisa ba za mu samu alherin Allah ya sa. Ko kuma wani mu ya kashe wani za mu samu, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
Bahagon Alkaji, kun taɓa dambe da ba a Alƙanin Bello?
Wallahi ba mu taɓa ba. Lokacin da dai na kashe Ramadan wannan Bahagon Ɗan Sanda, an ce in gari ya waye da shi za mu yi. Ko kuma da gari ya waye nan da shi da Bahagon Ɗan Sanda duk sun ɗauki an suka tafiya su. Ko ba gaskiya ba? Suka koma shi lokacin nan Baba Labaran ɗan ɗan shi ya yi aure ga wannan lokacin. Ɗan ɗan shi zai aure, shi kuma Ali ya tashi je can ƙasan mu. Ni kuma ina Kano, ina son ni kuma in koma gida don sallar layya ta yi kusa. To ɗan garin mu suna ta kira, na ce to su bari in dawo.
An ce Alƙanin Bello fa kai ka ce damun da Allah dan Allah a taimaka ka ara ka dambe da Alƙanin Bello. An ce kai Alƙanin Bello riƙon nan kaka tsoro.
Kan ban shi nan.
Kana jin shakka Alƙanin Bello kenan?
Ai, Wallahi.
Sai ne ko ba gaskiya ba ne?
An ga mana ga wannan lokacin. Ga wannan lokacin ai tahiyyar nan dai kawai da shi ita ce alheri, an ce magani a faɗi a fasa. Wannan lokacin tahiyyar nan da suka yi kawai ita ce zama alheri. Amma wallahi ga wannan lokacin ai ma da ai ka san da Bahagon Ɗan Sanda da Ali kamin kashi Bahagon Ɗan Sanda da suka zo suna isowa don wannan lokacin ba fariya ba, ba kuma yabon kai ba, kowa ya sani na tare Kano. Kuma duk wani mai kallon dai dambe a can Kano ya sani. Ga Ramadan, amma ai lokacin ba fariya ba kuma yabon kai ba, ai suna na ya danne na labaran wannan lokacin. A fahimce ni, kuma kowa abin da ya sani ne. Don ni dan bayan da ake hahaɗa ni masu mugayen dambaye, shi Ramadan ba a haɗa shi da su. Maganan gaskiya.
Kuma ba wai na ina wai kushe shi ne don yana wani ɓarayi. Ai gaskiya ce za a fara, kuma duk mai kallon dambe ko kuma wanda a cikin Kano mai kallon dambe a ce ya san da wannan abu. Lokacin na danne Ramadan, tunda ni dan bayan da aka sa in yi masu haɗari, shi ba za a sa shi ba. Ko ba gaskiya ba? To sai aka kawo Ali da Bahagon Ɗan Sanda, sai aka ce min to ga Ali ya zo da Bahagon Ɗan Sanda. Sai aka ce min, sai na ce cap, sai aka ce kuma ni aka kawo masu. Sai ce to bai da matsala. Sai wani ya ce min kai, sai dai Ali rataya. Bahagon Bahagon Ɗan Sanda shi kuma kaza.
Kuma kai ratayen da kake zo.
Sai aka ce min, sai na ce to ai ni in dai gaskiya na, in dai kama a faɗa min in zaɓi wanda nake so in shi, na so in dambe da Ali na yi dambe da Bahagon Ɗan Sanda ga wannan lokaci. Saboda ai Ali na san girma ne.
Ba wayo.
Ba inda ka sani ne kina. Allah ya yi girma dai don girma, amma ai ina ai a irin damben da yake jiki ne da Allah ya riga ya ba jiki. A irin damben da yake in ba na shi ai da yanzu ya bar dambe, in ban da yake irin da wannan jiki, inda ƙaramin jiki gare irin na su Bahagon Ɗan Sanda, yanzu ya daina dambe dole shi. Amma jikin shi ka sa wasu suna ɗan jin shakku.
Yanzu kana ganin
Amma wallahi wannan lokacin inda kama a ce in zaɓi ɗaya ne wanda za a ban mi, wallahi na so in dambe da Ali na wannan lokacin.
Kuma kana ga zaka ba da shi?
Kan ba da shi na, haba haba haba. To sai kuma Allah da iko nayi, to kuma damben ba ma wai aza shi aka yi ba a ce kaman gobe ko jibi Bahagon Ɗan Sanda zai dambe da Bahagon Ali Kawoje. Ai rana ne Labaran shi ya haɗa damben nan ma, don da manu an kaɗa shi farko shi Bahagon Ɗan Sanda.
Ai an ce wai da mun tun kafin ya zo ka san zaka zai zo ka nemo shi.
Ah, wallahi ni to ai ba mu saba yin dambe ba. To ina na zan nemo shi misali, tunda ba abokin dambe na ne ba, ina zan nemo shi? Kuma ga wannan lokacin ni har gobe ai duk wani babban ɗan dambe kamar wanda zaman na san babban ne da yawa, ai ba zan je in kamo shi ba. Zan in amma in wari na haki in ai da ina buƙatar dambe zan je in nemo ka, in jawo ka kai wai zan je in ce to wani cika mu je. Amma babban ɗan dambe ai ba zan je in ce ma daure kawai tunda ai na san babba haki sama gala, ko ba gaskiya? Sai dai ka in kai ra'ayin jawo ni sai ka ce mi wani.
Yanzu Bahagon Ali Kawoje, ganin Ali kamar yadda ka faɗa, Ali kamar yadda ka ce girma yake da shi. Yanzu kana ganin in dambe ta haɗa ku da shi za ka yi ko kuma za ka yi goma da su janye wannan damban?
Sai dai babu kuɗi.
Eh, a in ka damban kasuwa ne fa.
Ko ina aika sosai za a yi damben nan kuma lahiya lau.
Kuma kana ga za ka ba da shi?
Mana kan matashi dan Ubangiji, sa'a ce kawai, dan ba wai wani ba, sa'a ce kawai. In Allah ya baka sa'a shikenan, ko ba gaskiya ba?
To masu kallo, Bahagon Ali Kawoje kenan muke tattaunawa da shi a wannan zaure namu na matattauna a kuma wannan rana ta Litinin, wanda ya daidai da 13 ga watan 11 shekara ta 2023. Masu kallo, ku biyo mu domin ci gaba da kallon wannan fira. Masu kallo, kuma dan je hutun rabin lokaci domin dora daga inda muka tsaya. To masu kallo, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Bahagon Ali Kawoje, bara mu ɗoro ko kuma bara mu zo kan masoya kamar yadda muka masu kallo alkawari. Masoya sun ta yi kiraye-kiraye Bahagon Ali Kawoje, wasu suna godiya, wasu kuma suna cewa ba su ji daɗin wannan kisa da kaiwa ba a raba Bahagon Ebola, cewa da wai kisan dai da ce an dafa ne an tashi da tafi. Me za ka ce da masoya?
To masoyanmu na nesa da na kusa, kudu da arewa da Jamus wai da Gurmada, kowa ina mai fata alkhairi, kuma ci gaba da taya mu addu'a. Allah ya ba mu sa, Allah ya taimake mu. Wanda abin ya ɓanna mare shi hankuri.
Amma me yasa damben nan ba a yi ta a dafa a tashi ba?
To ai yanayin damben ce ta zo hakan, kuma sa'ar damben ce ta zo haka nan, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh, yanayin damben ce.
Abu na ƙarshe, Bahagon Ali Kawoje, kamar yadda na gaya maka za mu kuma taɓo kan abin da ya shafi dambe. A gurguje a cikin minti 1 zuwa minti 1 da rabi, wani ƙarin haske za ka akan dambe gaba ɗaya, musamman ƙanana masu tasowa akan ku?
Kan matashin nan kai.
Ka gane me nake nufi?
Wala ban gane.
Akwai ƙananan 'yan dambe wanda suke tasowa wanda ƙarfin su yanzu bai kawo gare ku, bai kawo irin tashin ku. Wasu suna kallon kuma wasu suna kallon 'yan damben wasu ƙanana ɗin kamar akwai rashin biyayya da abin da ya kamata.
A wannan ka akwai shi.
To me zaka ce da 'yan dambe masu tasowa ƙanana?
Gaskiya 'yan dambe masu tasowa a baya har mu nan duk mu dinga biyayya. Magana fi sabilillahi, rashin biyayya tana illata mutum, ya zamana kuma har shi koma ga Allah ba zai yi abin kirki ba. Ko ba gaskiya Allah ba?
Gaskiya ne.
Amma mu dinga biyayya iyayen kai, gaskiya yan dambe mu kai, yan dambe mu ma samu gata amma ba mu sani ba.
Gaskiya 'yan dambe har ma na sama mu duk mu girmama iyayen gidanmu, 'yan kallo, samfota masu tahowa su kalle mu. Gaskiya mu girmama su.
Gaskiya ne.
Saboda 'yan dambe mun samu gata, amma ina ba mu sani ba, ko kuma mun sani muna dai shegantaka ne. Ko ba gaskiya Allah ba. Wanda ɗan dambe, ka dibi jama'a da za a ke tarawa a nan fa. 'Yan kallo ne ha, kuma kuɗi suka badawa kamin su shigo, kuɗi suke badawa su shigo. Kuma baya ga sun shigo, kuma in an yi abin da burge su, ko an kisa ko ba kisa, kuma su ɗauki abin su kuma su basuwa.
Gaskiya ne.
Da kuma ɗan dambe, iyaka abin da za ka yi yan kallo damben nan ɗaya za ka yi musu. Eh.
Gaskiya ne.
Wasu su taya ka da addu'a, su taya ka da taimako, wasu su ɗauki kuɗi su baka, abubuwa dai ga suna alheri daban-daban. Wani daga nan ma in kun haɗu ya dinga ma alheri, to sai dai gudan ku ya ƙare.
Gaskiya ne.
Amma in dai ana duniya ana raye, to kowane lokaci bai rasa abin da zai taimaka ma, ko da kuma ka daina wannan dambe. To gaskiya 'yan dambe dukkan mu, har na sama garin, har na ƙasa garin, har na wararin mu, wallahi mu girmama 'yan kallo, iyayen gidanmu, mu girmama su tsakani da Allah Annabi.
Gaskiya ne. To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a wannan lokaci da Bahagon Ali Kawoje. Masu kallo, idan wani lokaci ya sake bamu dama, za mu ƙara neman Bahagon Ali Kawoje domin ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, mun gode da wannan lokaci da kawo Bahagon Ali Kawoje, muna godiya da wannan lokaci.